Lahu amwalun yattajiru biha.
Sannan Shehu Tijjani yana da dukiya, ana mai kasuwanci da ita. An sani ko zuwan shi Jami'atul Qarawiyyin da raƙuma 70 ya je. Lokacin yana wannan tafiye-tafiyen, yana kaman yana naƙuda a lokacin, yana cikin naƙuda. Ka san mace in tana naƙuda ba zama, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. Ya zo Jami'atul Qarawiyyin, ya shigo da raƙuma 70 masallaci. Yana shiga ya ajiye su, ya shiga ya yi nafila, ya fara jan carbi. Mai gadi ya leƙo ya ce, "Haba malam, ya za ka shigo da raƙuma cikin masallaci? Za su yi kashi su bata masallaci." Maulana ya fara jan carbi kuma sai ya masa ishara, ya kada kai, ya ce ba za su yi ba. Sai mai gadi ya ji haushi, shi ya saba ko me ake a yi magana, shi kuma wannan ya ƙi magana. Ya ce, "Haba malam, ga ka kamar malami amma baka san darajar ɗakin Allah ba." Bai san shi ne ɗakin Allah ba. Ma wasu ni ardi wala sama'i, wasu ni kalbu abdi. Allah ya ce sama na ba ta ɗauka na, ƙasa ta ma ba ta ɗauka ta, amma zuciyar bawa na mumini tana ɗauka na. In Shehu Tijjani bai zan mumini ba, ina muminan suke? To shine sai Shehu Tijjani ya yanke wuri ya ce masa, "Bawan Allah, idan raƙumi ɗaya ya kashi ka kwashe duka 70 ɗin na baka." Sai ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Madalla." Ya ce, "Ni fa yanzu fa ba mai gadin masallaci ba ne, kuma mai gadin raƙuma ne ni." Ai ya zo ya zauna ya zubara wa raƙuma ido yana Allah ya sa ɗaya ya kashi. Shiru kake je ba ijaba. Har dare ya gari ya waye, washe gari, washe garin washe gari, washe garin washe gari, a aka yi sati Maulana bai fito daga masallaci ba, bai taɓa ruwa ba, bai bayan gida ba, bai ci abinci ba, bai bacci ba, bai fira ba. Sai dai ni ke ce Allahu akbar, ya zauna ce la ilaha illallah, yawa annabi salati, kuma bai bacci ba. Ga raƙuma kuma ba su yi fitsari ba, ba su yi kashi ba. Sai mai gadi ya ce, "Tab, lalle fa na tsokano ta." Sai ya ruga wurin Maulaya Suleiman sarki, ya ce, "Ranka ya daɗe, kai ke neman manya fa, wallahi babba ya zo. Eh, babba yana nan a masallaci." Ya ce, "Ya aka yi?" Ce, "Kaji kaji." Ya ce, "Maza je ka, ya fito ka zo da shi." Ya zo ko yana ta jira. Bayan wata guda Maulana ya fito. In ka gan shi za ka ɗauka wata ne daren 14, banda haske ba abin da ke. Shi yasa wanda yake bin Shehu Tijjani kar ya damu in wasu suna faɗin maganganu. In ka san mutum, kar ka damu in an faɗi maganar banza a kan shi, kar ka damu, ka yi murmushi ka wuce kawai. In ka ga irin masu wannan hayaniyan, masu surutai ko masu zage-zage, in kana da wani abu a aljihu ka zaro ka ba su kawai, ka wuce su kawai, kar ka damu da su, ba su san wanda ake maganan ba ne. Shikenan sai mai gadi ya zo ya ce, "Barka da fitowa." Ce, "Barka da an fito lafiya." Ce, "Alhamdulillah. Dama mai martaba ne ce in kun fito yana son ganin ku." Ya ce, "Ni ba bakonsa ba ne, ni bakon Allah ne. Shi yasa da na zo ban je gidan kowa ba, na zo ɗakin Allah. Har ka ne muka kore ne." Ce, "Ai ban san ka ba ne lokaci, amma yanzu kan ai mun san ku." Mai gadi ya fara shafa kai ya ce, "Yaya ne?" Ya ce, "Wallahi akan wakan da za a taimaka mun a ga mai martaba, wallahi da na samu alheri." Maulana ya ce, "Oho, Allah sarki, magana kenan." Ya ce, "To muje." To wannan ma karatu ne. Tijanawa, ku zama ƙofa ta alkhairi ga yan uwanku. Kar ka zama makulli, ka zama mabudi. Duk wanda zai biyo ta wurin ka ya amfana, to ka buɗe. Kar ka zama kai baka taimaki mutum ba kuma ka kulle mai ƙofa. Kar ka zama haka. Shehu Tijani yana da duk inda ya ga wani zai amfana, in dai babu saban Allah, zai motsi a wurin, wallahi zai motsi a wurin, radiyallahu anhu. To shine sai ce, To mu je." Ana zuwa ko da mai martaba ya ido biyu da shi, sai ya ga duk duniya ba wanda ke so kamar shi, saboda yayi kama da Sayyidina Hassan din da muka faɗi ɗin nan, alaihi salam. Shikenan ya ce, "To akram kallah, a taimaka mana dan kwana biyu nan mana." Ya ce, "Babu laifi." Dan Shehu Tijjani bai jayayya da manya kwata kwata, in dai ba abin ya saba Allah. In ko abin saba Allah, za ka yi mamaki, wallahi ba wani babba. Wallahi idan babba ya saba wa Allah, ya zo ya nemi ya sa Shehu Tijjani, yanda zai sauko da shi za ka yi mamaki, fusgo shi zai, ba maganan lallabawa. Amma idan abu bai saba wa Allah ba, a hankali za ka ɗauka yadda zai tawadu'u da ladabi da. Amma idan aka taɓa Allah, ha, in ya ɗago abin bai kyau. Shi kenan ya ce babu laifi. Kenan Maulana ya sati, sarki bai koshi ba. Shakar kalla, a taimaka mana ko da wata guda. To wata gudan nan fa da aka ce za a yi, a nan hankalin malamai ya tashi, rai ya ɓaci. Ka san malamai ba sa son kishiya, saboda ɗan harkokin nan da ke shigowa aljihu. Kenan sai suka fara ganin kamar Maulana ma ya zo ya amshi wannan abin da suke amsa ne. Kenan suka yi ta kai suka.
Na taɓa jin shi Hassan Dimar radiyallahu anhu wani ƙasar ɗin sai yake cewa wasiƙu da aka dinga aiko wa sarki na zagin Maulana, in aka tara za a iya yin littattafai mujalladai masu zagi iri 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 iri, a ce kaza ne, a ce kaza ne shi, a ce kaza ne shi. Sai sarki ya damu, shi dai yana son Maulana, ga malaman gari ba sa son shi, shi kuma ba zai iya yi faɗa da malaman gari ba akan baƙo, kuma baƙon mutum ɗaya. Yana ta tunani ya za a yi, shi dai ba zai iya sallama shehu ba, kuma ga to Allah ka san shi ke haɗa faɗa kuma shi ke rabawa. Duk inda ka ga rigima ta kaure, Allah ne ya haɗa ta. In kuma za a raba ta, za ka ga yadda zai yi. Ha, shikenan kawai sai Allah ya turo wani mutum ya zo masallaci. Da ya zo masallaci zai taɓa ruwa, sai yadda jakar kuɗinsa, ya lola, ya ƙare, ya sallah, ya tafi. Sai ga wani kawai yana zuwa, sai ɗauka ya sa aljihu. Shi ma da ya sallah, ashe mai tsoron Allah ne, sai bai tafi ba, sai tsaya yana jira. Sai ga mai kuɗi ya dawo yana mazurai, ido ya yi ja. "Malam, lafiya?" Ya ce, "Wallah kuɗi na ne suka faɗi." "Ya suke?" Ce, "A wata jaka haka na ɗaure ta da igiya." Sai sa hannu a aljihu ya ɗauko, ce, "Ko su ne nan?" Ya ce, "Ƙwarai su ne." Ya ce, "Amshi kuɗinka." Ce, "Kai, amma malam, kai dan aljanna ne wallahi. In ko baka shiga aljanna ba, to matata ta saku saki uku." A malamai na gefe suka ce, "Shi kenan, ta saku ai, sai ka sallame ta kawai." Sai ya ji dama kuɗin ya ɓace, matar ta zauna, dan ya fi son mata akan kuɗin. Gashi ya ɓaro ta. Aka yi ta rikici, abu ya kai har wurin sarki. Sai wani ya zo ya same shi, ce, "Kaga, in ka bi ta malaman nan za su yanke ma aure, ba shiri. Je ka wurin malamin nan da ya wata a masallaci bai ci abinci. In ya ce ta saku, kar ka ƙara jayayya, ka sake ta kawai. In ya ce ba ta saku ba, za ka ga abin mamaki. Wallahi ba malaman nan masu raunna ba, har wanda suka mutu an tashe su ba da za su yi da shi." Ya zo iska Maulana, shi kuma Maulana baya fira, al'ada Shehu Tijjani baya fira, da'iman yana cikin Allah. Yana zuwa ya same shi kawai yana cikin wannan, yana zuwa.